Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa mu musulmi daga faɗin ƙasarmu Najeriya, musamman ‘yan uwa musulmin Arewa, maza da mata, ina muku gaisuwar Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan muka dibi tarihin ƙasarmu Najeriya, wato ya gwada akwai buƙatar musulmi su fi kowane irin masu addini juriya da kuma hange da kuma tunani. Abinda nake nufi shine, a irin waɗannan kwanuka da guguwar siyasa take kaɗawa a cikin Najeriya, to muna kira ga musulmi da su kai zukata nesa. Asali an ƙirƙiro Boko Haram wanda ba don wata biyan buƙata ba sai don kai hari ga wannan yanki namu na Arewa wanda ya shahara da musulunci. Allah ya taƙaita mana wahalar shi, aka sake ƙirƙiro ISIS, kuma Allah ya taimake mu aka ga bayan wannan ƙungiya ko kuma aka raunana ta, ba ta kai ga inda take nufi ta kai ba. Aka sake ƙirƙiro ƙabilanci na yaƙi a tsakanin manoma da Fulani, wanda har yanzu ana ta ƙoƙari ba a shawo kan wannan matsala ɗin ba. Aka sake fito mana da wani abu wai bandits, abin da ya shafi abin nan ɗan kidnappers. An sha wahala, an kashe musulmi da yawa, su kansu cikin musulmai suke galiban kashi 95. An kashe su da yawa, an kashe musulmi maza da mata da yawa, an ƙona masallatai da wuraren addininmu da yawa. Musulmi su yi tunani game da abin da ya shafi maganar da wannan yarinya ta yi a Sokoto. Idan ka dibi alamu da guguwar da ke son ta biyo baya, yana gwada alamar cewa mai yiwuwa an san da za ta yi wannan abu. Don haka akwai wani mutum da ya taɓa wani analysis cikin shugabannin Najeriya cewa Najeriya tana dab da rugujewa. To irin waɗannan kalmomi da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasa yana nuna kenan sai an yi taka tsantsan, sai an kai zukata nesa. Ko a cikin tsarin musulunci aka kashe maka mutum, ka kashe wanda ya kashe maka mutum, ai ya kamata rikici ya ƙare hakan. Ya kamata a ce an tsaida fitina daga nan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙin Badar, bayan yaƙin Uhud, ya'ani lokacin da ya ga gawa amin shi Hamza radiyallahu an, ya yi fushi ƙwarai, har ya yi rantsuwa cewa lallai a dalilin Hamza kaɗai zai kashe waɗanda suka yi wannan abu, zai kashe daga cikinsu gawa 1,000 ko 100 ko kuma sama da 70. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙwace shi akan wannan cewa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa khairun lisabirin wasbir wa ma sabaruka illa billah. Allah ya jidda wannan aya tare da ruwayoyinta daban-daban cewa ku musulmi fa idan aka yi muku uquba ko aka kashe muku rai ko aka yi muku wata ɓanna, ku sakanka da kwatankwacin da aka yi maku ba tare da kun ƙetare iyaka ba. Wala in sabartum, wallahi da za ku jure ku yi haƙuri, lahuwa hairun Lissabirin, da ya fi cancanta ga masu iya haƙuri da su yi haƙuri. Babu shakka musulmi ba za su iya haƙuri ba a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma da yake ba su yi haƙuri ba, sun aikata abin da suke ganin shi ne ya fi cancanta na kisan wannan mata. Menene kuma zai sa kuma wasu su kwashi gayya su je kuma wani wuri kuma suna hayaniya? Sai a dakatar da ita daga nan. To yanzu in kuka duba, ƙasa tana ɗiba harami wanda dama akwai waɗanda suke son irin wannan ta faru, ko su laɓe da siyasa, ko su laɓe da ƙabilanci, ko su laɓe da rikicin kidnappers, ko su laɓe da rashin aikin, ko su laɓe da wani abu, su je su haddasa wani bala'i wanda jumhur waɗanda suke rayuwa a wannan arewa kashi 85 duk musulmai ne. Me yasa, ku yi tunani, me yasa rikicin nan na kidnappers da na Boko Haram, ai kudu, ko a ce kudu maso gabas da kudu maso yamma sun fi arewa tsananin dandazon duhun itace. Me yasa ba a je can aka haddasa kidnapping ba, aka haddasa shi nan arewa? Akwai abin da ake so a kai gare shi. Don haka muna kira musulmi da su yi haƙuri, wahalan nan da fitinan nan ta tsaya a nan. Muna kuma roƙon su hukumomi da Allah su san irin abin da ke fitowa a bakunansu, gudun kada ya zama sanadin haddasa fitina da kuma zaburar da fusatar da mutane. Awalan kamata ya a nuna ma yarinya na abin da ta yi ba daidai ba ne, daga baya sannan a dawo su kuma a tsawace su su bar wannan matsala a wurin hukuma, hukuma za ta san abin da ya dace. Don haka abin da nake nufi a ƙarshe shine ina roƙon musulminmu na musamman dai na arewa da cewa su kula da kasuwanmu, su kula da masallatai, su kula da plazas namu, su kula da wurin kasuwancinmu da clinic clinic da bankunanmu da wurin sana'a da manyan biranenmu. Kada su shiga cikin hayaniya tsakaninsu da Kiristoci, domin ba a san me ake nufi da wannan abu ba. Saboda haka a yi haƙuri, hukunci dai an riga an ya ƙare, matsala ta riga ta wuce, magana a sake nemo wani wanda kuma ko da kahiri ne bai ji ba bai gani ba, wannan kuma ya saba ma abin da wannan aya Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi rantsuwa, sahabbai sun yi rantsuwa cewa za su yi ramuwar gayya da madadin Hamza da ainihi kahirai masu yawa. Allah ya hana su. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fidda kafara, kuma ya umarci sahabbai su fitar da kafara, a takaita ta a haka har lokacin da kuma Allah ya ba da izini ga wani doka ta daban. Don haka muna roƙon jama'a su yi haƙuri, an riga an zartar da hukuncin da za a yi, kuma in Allah ya yarda cikin ikon shi da rahama shi, muna kyautar zaton cewa za a ɗabbaka adalci a cikin wannan bincike da wannan lalura. Kamar yadda wani ya ba da misali, har a dokar Najeriya ma akwai dokar da ta nuna idan ka kashe mutum za a duba wane dalili yasa ka kashe mutum. Ba mamaki ka gan shi yana yanka mahaifiyarka, ba mamaki ka gan shi yana yanka mahaifinka. To ballantana wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hukuncin da za a yi mishi a kotu bisa ga dalilin in ya auka ya rama, to shari'a da za a yi mai ta saba ma shari'a ga dokar ƙasarmu, ta saba ma shari'ar wanda kawai ordinary ya kashe mutum ba bisa haƙƙi ba. Saboda haka to Allah jama'a su yi haƙuri, kada ku biye ma turawa, kada ku biye ma wasu mugun nufi su yi sanadin toye mana garuruwa da wuraren ibadanmu da kasinanmu da wurin arzikinmu, su kuma su koma can. Tunda guguwar siyasa tana kaɗawa, to a tsaya a yi la'akari, a lura cewa ba mamaki wani in ya ga ba zai samu biyan buƙatar shi ba, komai na iya haddasawa. Ubangiji Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka gwada mana ƙarshen wannan rikici, Allah ka ba kowa haƙuri ya jure ba wannan abu. Ina magana a madadin kaina Ba a madadin kowa ba a Najeriya face madadin kaina a matsayata na almajiri musulmi mai yanci akan nake magana wannan wallahu.
Nasi anfahum linnas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumuni shine wanda yake sabawa ake sabawa da shi. Ba wanda zai zo cikin mutane zaka samu kowa yana Allah wadai da shi ba a saba da shi ba, kullum baya sakin jiki da mutane. Annabi yake cewa wato mafi alherin mutane shi wanda shine mutanen da suka fi amfana da shi, shine mafi alherin mutane. Shine wanda in yau ba shi za a riƙa cewa kai da wani na nan da kaza ne. In bai gari za a gane cewa baya gari. To ka zama irin wayannan mutanen, ba mutanen da su da babu su ba duk ɗaya ne. Akwai mutumin da in ya bar gari, ya bar garin nan, wallahi ba wanda ya damu da shi ya bar garin nan. To duk mutumin da za ga cewa zai iya barin gari ba a tunanin cewa ya bar wani gurbi ko kuma a yi tunanin ana maganarsa, to alama ne da yake da nuna cewa bai da amfani cikin jama'a, da rayuwar shi da mutuwar shi ɗaya take cikin mutane. To kar ka zama irin wayannan mutanen, ka zama irin mutanen da da zaran an rasa ka na kwana biyu sai an neme ka. Ya ko kuwa yanzu misali masallacin nan da za zuwa ga cewa ba a kira sallah ba kwana ɗaya, a zuwa ga masallaci ba mai kiran sallah, a zuwa ga magariba ba a kira sallah ba, isha ba a kira sallah ba, sai da zuwa ga mutane na ta kama kame. Tunanin ka na farko zaka fara ina ladan ko kuwa ina ladan, ina ladan Malam Idris. To kaga ashe yana amfanan wa ran da babu shi za a ji wa cewa akwai damuwa. Limamin masallacin za a ji a kira sallah ba liman, ina ta kama kama wa za a sa tambayan da za ka yi ina liman. Ashe yana amfana mutane, zo a tambaye shi. Shi yasa wancan matan tsohuwa da ta rasu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya zo masallaci sai ga bai ganta ba. Da annabi ya ce ina wacce? Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, Allah ya mata rasuwa. Cikin dare muka je muka yi zana'izar ta saboda ba mu so mu takura maka, saboda mun ga tsohuwa ce waye waye mutuwa ta irin bare irin ba manyan mutane ba ne da za a ce sai an ji an gaya manzo Allah. Sai annabi ya ce ina ne kabarin ta yake? Ya ka ja ka nuna mishi kabarin. Annabi ya tsaya yana ta addu'a. Annabi ya ce Allah ya haska kaburburan mutane 70 dalilinta. Dalilinta Allah ya gafarta mutane haska kaburburansu da addu'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga da annabi ya zo bai ganta ba sai ya tambaya ina take. Ko a layin ku ne zaka samu akwai wanda gile na shara kwana biyun kaga da zaka ce ba wani baya nan ne. Kaga ashe ya bar wa, ya bar wani abin da za a yi tambaya kansa. To ka zama irin wayannan mutanen, kar ka zama irin mutanen da da su da babu su duk ɗaya ne. Kuma komin aikin alheri komin karankantan shi kakkare na mutane suna nan suna kula da shi. Ni na sa akwai wani mutum a garin nan da yana hakan kabari ne a layin su, duk ba tunanin cewa ko yana da wani ba wanda ba ya damu da shi. Amma aikin da yake kawai shine kwatan layin sai ya in ya cika shi ke ya sheta. Ran da ya rasu sai aka gane baya nan. Nan kwata zai cika ba a samu mai gyara wajen ba, waye waye mai gyara wajen yawa ya mutu. To kar ka yadda ya zama da cewa wai ka tafi da kai da tafiyar laka duk ɗaya, ba a tambayan ka ba a maganan ka, to baka da amfani cikin mutane, baka da amfani cikin mutane. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a wannan hadisi. Mafi alherin mutane shine wanda yake amfana mutane, ko yaya yake ka zama mai amfana mutane. Ko da gyara takalmin mutane na masallaci, ko da tsintsince abubuwa ne a masallaci, ko da sa ruwa ne a buta, ko da sharan masallaci ne. An fahimta? Wannan yana da kyau. Duk wani abu da akalla ya zama ka bar wani gurbi wanda da aran an tuna da wani abu za ce kai Allah ya ji kanwa ne, da wani na nan da kaza kaza bai faru ba, da kaza kaza duk kaza kaza bai faru. Duka haka abin yake. Allah ta'ala ka sa mu zama masu amfanin mutane.